Shin me yasa farin jinin Shugaba Tinubu ke ƙaruwa tsakanin 'yan siyasa a yankin Arewa maso yammacin Najeriya? A baya-bayan nan, jigajigan jam'iyyar APC a arewacin ƙasar da suka haɗa da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin da kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas da kuma gwamnoni da 'yan majalisar APC na yankin Arewa maso yamma sun yi matsaya domin goyon bayan Shugaba Tinubu cewa ya dace ya ci gaba da mulkin Najeriya a shekarar 2027. Sai dai 'yan adawa irin su Aminu Musa Karofi na ganin cewa hakan bambaɗanci ne kawai da neman biyan buƙatun ƙashin kai na 'yan siyasar.
To abin mamaki ne kuma abin dariya wa yaro ya tsinci haƙori, domin kika duba cewa me suka yi a cikin shekara 2 da wata 2 ga gwamnati ta taho ƙarshe. Babu wani abin da za mu iya tunawa da shi banda canya tallafin man fetur, tsadar rayuwa da sauran abubuwa. Shi yasa kwanaki a firata na ba da shawara shi shugaban ƙasa mai ci yanzu ya yi ƙoƙari ya samu wani abu koda guda ɗaya ne wanda bayan mun karɓa gwamnati shekara 2027 kila in an tuna da shi a yi mashi addu'a, a yi mashi fatan alkhairi.
Anas Mukutar Magina wani jigo ne a jam'iyyar PDP ya ce goyon bayan su ba zai hana jam'iyyar APC ta sha kaye ba a zaɓen shekarar 2027.
Kowa ya san Tinubu ya lalata duk wani tattalin arziki na arewacin Najeriya da kalma ɗaya ta ya cire wannan tallafi na mai. To wannan magana ce wadda mutum ke yi, wadda za ki ga mutum yana shan wahala, yana gane kuran shi, amma ya zage lallai lallai sai wani, saboda wani ɗan yana sosin ɗin wani abu daga wurin wasu 'yan siyasa. Magana kuma a 'yan siyasa da suka koma kasuwar buƙata ce. Majority 'yan siyasar da suka koma daga PDP ko daga wani wuri kuɗi suka bi kamun su zo mu tsaida masu kiyama su gaban akwati.
A gefe ɗaya, mai magana da yawun jam'iyyar APC a jihar Kano Ahmad Aruwa ya ce dole 'yan yankin Arewa maso yamma su yi fatan Shugaba Tinubu ya zarce a kan mulki saboda sun aminta da jagorancinsa.
Idan ka san mecece siyasa da kuma salon da ake yin ta, dole ne ka jinjina wa shi President Bola Tinubu saboda policies ɗinsa da ya ɗauko yake aiwatarwa akan gaskiya da riƙon amana. Har izuwa yau ba wani ɗan Najeriya kowaye shi da ya isa ya ce ga Bola Ahmed Tinubu an same shi yana amfani da dukiyar ƙasa yin wani abu wadda ba daidai ba. Ya fito da policies yadda ita Najeriya za ta zauna ne da ƙafafuwanta. Tunda da in kin kalli yadda tsarin ƙasar take tafiya, tafiya ake yi kawai wani iri wadda ba gaskiya ba transparency a cikin abubuwan da ake. A 'yan arewa da 'yan Najeriya sun kalli kamar yadda ya fito da tsarin da yadda abubuwan suke tafiya, sun gamsu da wannan abun. Yau kusan in kika duba ko da kayayyaki da ake amfani da su na yau da gobe sun kasance da kansu suke karya kansu. Kuma duk wannan abin da ake ta ƙoƙari ko taron dangi ko wasu 'yan adawa su haɗu, wallahi na gaya miki ba zai hana Bola Ahmed Tinubu cin zaɓe 2027 ba.
Masana harkokin siyasa irin su Farfesa Kamilu Sani Fagge ya ce irin wannan jaddada goyon bayan 'yan siyasa na yi ne kawai domin mafitar kansu, saboda ƙa'ida da dokokin zaɓe bai kamata a fara kawo batun zaɓe ko tazarce ba a daidai wannan gaɓar da ake cika shekaru 2 kacal da hawan mulki.
A siyasance wannan ya nuna cewa 'yan siyasar mu ba wai don jama'a suke yi ba, domin kansu suke yi. Shi yasa kowanne yana ƙoƙarin ya ga cewa me zai samu daga cikin tafiyar. Wa'anda suke kaman gwamnoni suke wa'adi na ɗaya da 'yan majalisu suna ganin idan gwamnatin za ta zarce za a ba su tikiti su sake yin zaɓe su wuce. Kuma mai ƙasar take a ciki su dai za su kai kama burinsu na cin zaɓe. Sannan na biyu kuma abin da ya sa ba mamaki a siyasar mu ta Najeriya akwai batun bambaɗanci da ya mana katutu. Wannan kuma da a ce ba shi ne da sai ka ga yanzu matsalolin da suka tunkari Najeriya ɗin nan suka addabe ta kai da su za a mai da hankali a kai ba batun yin zaɓe ba, wanda a ƙa'idar dokokin zaɓe bai kamata ma a fara maganar zaɓe ko kamfen ba sai idan ya rage kwana 150 ga ranar da za a zaɓe, wato watanni 5 kacal.
A 'yan kwanakin nan jigajigan jam'iyyar APC na amfani da kowace dama suka samu domin yabon gwamnatin Tinubu da kuma nuna amincewar ya sake tsayawa takara a shekarar 2027. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa.
Hausa, Hausa.